Baccin ƙasa da awa 5 ga 'yan sama da shekaru 50 ka iya jawo cututtuka. Wani sabon bincike ya nuna cewa mutanen da shekarunsu ya haura 50 kuma suke baccin ƙasa da sa'a 5 kowane dare na cikin haɗarin kamuwa da matsalolin lafiya. Binciken da wasu ƙwararru 'yan Birtaniya suka yi ya yi nazarin mutum 8,000 da shekarunsu suke daga 50 zuwa 70. Mutanen da suka ce suna samun baccin sa'a 5 ko ƙasa da haka sun fi yiwuwar kamuwa da cututtuka kamar daji da ciwon suga da ciwon zuciya, saɓanin waɗanda suke samun baccin sa'a 7 zuwa sama. Masu binciken sun ce rashin lafiya ka iya katse bacci, amma rashin isasshen baccin ma na haddasa haɗarin kamuwa da cututtuka. Akwai hujjojin da ke tabbatar da cewa bacci na taimakawa wajen samun isasshen hutu da farfaɗo da jiki da ƙara kuzari. Tambayoyin da aka yi wa kusan mutum 8,000 ɗin su ne: baccin awa nawa kuke samu aƙalla a duk dare? Wasu kan sanya wani agogon bin diddigin lokutan baccinsu. An kuma binciki matsanantan halin lafiyarsu kamar ciwon suga da kansa da ciwon zuciya na tsawon shekaru 20. Waɗanda suke baccin awa 5 ko ƙasa da haka a shekaru 50 sun fi fuskantar haɗarin kamuwa da cututtuka da dama da kashi 30 cikin 100 fiye da masu yin baccin awa 7. An kuma alaƙanta rashin bacci sosai a shekaru 50 da haɗarin fuskantar mutuwa sakamakon munanan cututtuka. Ƙwararrun masu bincike daga Jami'ar College ta London da Jami'ar Paris City sun bayar da shawara a dinga samun baccin awa 7 ko 8. Me yasa muke bacci? Masana kimiyya ba su san ainihin dalilin ba, amma a bayyane yake cewa bacci na taimakawa ƙwaƙwalwa wajen tuno da abubuwa kuma yana inganta yanayi da mayar da hankali da kyautata tunani. Sannan bacci wata dama ce da ke sa ƙwaƙwalwa ta warware da kawar da duk wasu gurɓatattun abubuwa daga cikinta. Dabarun samun ingantaccen bacci: ka gajiyar da kanka da rana ta hanyar yin aiki sosai, amma idan lokacin bacci ya yi ko kuma ya kusa, ka ɗan sassauta. Ku guji baccin rana, ku samar wa kanku tsari mai kyau da hidindimu da daddare, kamar tabbatar da cewa ɗakin baccinku yana cikin yanayi mai kyau da labulaye masu kauri, shimfiɗar gado mai kyau, sannan ku guji taɓe-taɓen waya a yayin da kuka kwanta don yin bacci. Ku rage shan taba da ma kuma barasa a lokacin bacci. Idan barcin ya ƙi zuwa, to kar ku tursasa wa kanku, ku shiga damuwa, ku tashi ku ɗan yi wani abu da zai hutar da kanku, kamar dai karanta littafi. Daga baya idan kuka fara jin bacci sai ku ajiye ku yi. Idan aikinku na dare ne kuma, ku yi ƙoƙarin yin bacci da zarar kun tashi daga aikin, sannan kuna iya sake bacci da farkon dare kafin lokacin aikin. Daraktan cibiyar bacci ta Surrey, Farfesa Dick Jandik, ya shaidawa BBC cewa wannan aikin ya tabbatar mana da cewa rashin samun isasshen bacci ba abu ne mai kyau a gare mu ba. A taƙaice dai yana da illa ga lafiya, duk da cewa hakan ba illa ba ne ga wasu. Babbar tambaya ita ce, me yasa wasu mutanen ba su samun isasshen bacci? Me yake jawo hakan kuma me za mu iya yi? Idan aka daɗe ba a samun isasshen bacci, hakan na iya shafar lafiyar mu sosai. A yanzu jefi-jefi likitoci kan bayar da maganin bacci, amma yana iya jawo wasu matsalolin na daban. Amma a mafiya yawan lokuta ana iya magance matsalar rashin bacci. Ƙarshen rahoton kenan, Nuruddin Usman Ganye,